Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Yusuf Sada, CEO Timas Hair Salon. Ni haifaffiyar 'yar garin Katsina ce. Na yi primary school ɗina a Mustard Seed Daycare Nursery and Primary School. Bayan nan na yi secondary school ɗina a GGSS Sandamu. Daga nan na wuce Umaru Musa Yar'adua University, na yi degree ɗina. Bayan nan na yi service year ɗina, na koma gida, na ci gaba da zama. Gaskiya abin da ya inspiring ɗina na fara business, lokacin ina zaune gida ba abin da nake yi sai dai in shiga Instagram, in shiga WhatsApp, in fita haka nan. To Instagram ɗina in na shiga zan ga mata da yawa suna businesses daban-daban. Na ce to ni ma why not in zo in fara business ɗin nan mu gani. To akwai wata friend ita da muka yi Umaru Musa da ita. Tana business ɗin ordering kaya, tana kawo belts, shoes da bags har da perfumes. Sai na ce bari in yi mata magana. Na kira ta, da Allah Lina, in za ki order kaya da Allah ki mun magana mana. Sai mu order tare. Ta ce ba problem. Tana tashi yin order ta kira ni ta ce in tura kuɗi, muka yi order muka kawo kaya. Aka kawo min kaya, akwai wani table haka a cikin gidana. Na ɗauko su na yi arranging shoes in ɗauke su daban. Akwai ina da wata ƴar flower haka, sai in ɗauko flower ɗin in saka dai yanda naga ana yi a Instagram, in ɗauka picture in yi posting both Instagram da WhatsApp ɗina. To da na yi posting a hankali wannan ya ce yana son veil mai color kaza, wancan ya ce a'a wannan shoe ɗin yake so, a haka a haka dai aka zo ana ɗan sissiya. Har ta kai ta kawo a Instagram ɗina, kawai sai in ga DM an mun message ana son takalmi kaza ko ana son veil kaza. A haka a haka na fara haɗawa da abayas both Dubai da Egypt. Gaskiya lokacin na ji daɗi sosai don an sissiya kaya sosai. To kawai sai ga corona, aka yi lockdown, ba halin yin order kenan. Ba kamar perfumes ɗin ƴan ƙanana, in zan fita sai in sa a handbag ɗina. Da na je wuri a hankali a sai ɗaya, biyu, uku, sai ka ga na saida kafin in dawo gida. Lockdown ya zo aka daina order, ba sauran abin yi kuma na ci gaba da zama. To bayan wani lokaci na ce kai, na gaji da zaman nan haka nan, bari kuma in zo in fara wani abu. Sai na ce to bari in fara drinks, natural drinks. Na shiga kasuwa na siyo robobi. Dan a lokacin ma robobin wasu babu su a Central, sai dai na je na gwada musu, sai na ce ya kawo min irin wanda nake so, ya kawo min. Na zo na yi, na fara yi, na yi tamarind, ginger, zoɓo da tiger nut. Na sa aka yi min sticker ina ta sassaidawa kuma a hankali alhamdulillah suka ansu. Kwatsam sai ga pregnancy. Na zo to ba zan iya ba. Na ma tsani yin aikin gaba ɗaya gaskiya. Sai na zo na daina yin drink. Sai kuma bayan na haihu, bayan wani lokaci again na ce kai, na gaji da zaman nan, bari in zo in fara wani abu. To dama gaskiya na daɗe ina da idea ɗin buɗe salon, na daɗe ina son buɗe salon. Kuma sai na duba area da nake babu salon kusa da mu, sai mun hau abin hawa mun je wani wuri. Sai na ce to ai ka buɗe salon a wurin nan is a nice idea. A Timas Hair Salon dai muna wash and set, steaming, stretching. Steaming muna na shea butter, na avocado, muna pedicure, muna lalle both red and black, muna kitso iri-iri, muna sai da hair accessories na yara iri-iri, beads, komai da komai dai na gashi insha Allah. Muna sai da natural hair products, ayurvedic hair products. Abin da nake so in yi achieving nan gaba shine to Ina so in yi expanding shop ɗina. Ina son bigger shop than what I have now. Ya kasance komai yana da section ɗin shi, wurin gyaran kai daban, wurin pedicure daban. Ya kasance ina da staffs da yawa saboda girman shi. Misali a ce kamar ina da 10 staffs a wurin. Hair products ɗina da nake yi komai a ce ga su nan suna da ƙaton wuri inda na jejjera su. Su ma ya kasancewa ba ma nationwide ba, worldwide ana siya in sha Allahu Rabbi. Kuma ina so nan gaba kaɗan in sha Allahu in fara hair coaching. Challenges ɗin da na yi facing gaskiya yawanci daga masu tsaron shagon ne. Cin amana, yaudara, ga wasu kuma basa zuwa cikin lokaci. Haka dai in na kawo wannan, ƙila ita yaudara ne nata. In na kawo waccan ba ta zuwa cikin lokaci, tana iya ƙara 2 hours gaba ma bata zo ta buɗe shop ba. Wata ma sai da rana take zuwa. Haka haka dai har abun ma ya zo ya fara fice min daga kai. Saboda kullum kana hanyar neman wanda zai zauna. Gashi ni ma'aikaciya ce, amma da na ga abun ma ba zai yiwu ba, kawai na ce to bari in zo tunda na iya dama. Kafin ma in buɗe shop sai da na je na iya duk wani abu da ake yi a salon. Na ce to bari in zo in dinga yi da kaina. In har za su iya, ni ma zan iya. Na zo na ci gaba da yin abuna. In customer ya zo in mishi da kaina. A haka ma sai na ga Alhamdulillah shagon yana ƙara samun ci gaba. Saboda in ni zan yi, zan yi komai yanda ya kamata, yanda customer zai ji daɗi. To daga baya kuma Alhamdulillah na samu nagari, na samu na kirki wanda har yanzu gashi nan muna yi da su. Alhamdulillah. Tips ɗin da zan ba da, number one, akwai patience, haƙuri. Sai mun yi haƙuri, sai an jure. For example, kamar ni da na yi facing challenge ɗin wanda za su ringa yi min aiki, da ban yi haƙuri ba. Kamar lokacin da zuciyata ta fara raya min kawai in daina, da ban kawo haka ba. Amma sai na yi haƙuri, na ci gaba da gaya ma kaina zan iya. In sha Allahu zan iya. Kuma da na yi haƙuri gashi ya zo ya wuce. Na samu yanda nake so ɗin. Secondly, sai time. Dole mu ringa ba wa business ɗinmu time. Ko da kana da mutum ko da biyar ne da yake kula maka da business, ya kamata a ce kullum rana za mu fidda 2 to 3 hours ko 4 hours ma ka ba wa business ɗinka time. In shop gare ka, ka je ka ga ya ake yin kaza. In services ake, ya ake services ɗin. Ana ma customers yanda suke so? A'a, ya ake running shop ɗin ma? Me shop ɗin yake buƙata? Wane ci gaba ya kamata ka kawo ma shop ɗin naka? Dole sai mun ba da time. Saboda duk mun yanda ka aje wanda zai yi maka ba kamar yanda za ka yi da kanka ba. Sai thirdly, innovation. Dole sai mun ringa innovating new ideas ma businesses ɗinmu. Dole sai mun ringa tafiya da industry ɗinmu, da ci gaba da industry ɗin da kake ciki. For example, yanzu tailors, ba za ka ce wai ɗinkin da ake yi 10 years ago shi za ka ringa yi ba ka ce za ka samu ci gaba. A'a, no, dole sai ka tafi da ɗinkin da ake yi cikin zamanin nan. In kitso kake yi ma, dole sai ka ci gaba. Sai ka ringa yin abin da ake so. To dole sai mun ringa kallon wanda suka zama successful a cikin businesses ɗin da muke a cikin industry ɗinmu. Dole sai mun ringa bin yanda suke yi don mu samu ci gaba. Kuma competitors ɗinmu, ba wai mu maida su a'a wannan ai competitor ɗita ce ba zan yi harka da ita. No. Za ku ringa gaisawa da haka ma za ku samo ma kanku ci gaba. Za ka ringa ganin me wance take yi.
Wanda take samun ci gaba, ni ma bari in zo in yi koyi da shi don nawa business ɗin ya ci gaba. Most satisfying moment ɗina gaskiya bai wuce in ga na yi ma customer abu, ta yi farin ciki, ta ji daɗi. Don gaskiya duk customers ɗina yawanci in suka zo, ko da ba na nan ka zo, in dai har ina da number ka, ka kira ni ka ce za ka zo shop, to bacin ka je an maka abin da kake so, zan kira ka. "Wance, yaya abun nan da aka yi miki, kin ji daɗi?" To daga nan zan ji an miki da kyau ko ba a yi miki da kyau ba. In ba a yi miki da kyau ba, in gyara. In kuma an miki da kyau, zan ji daɗi. Gaskiya ban da abin da yake sa ni farin ciki, nake jin daɗi a business ɗina kamar in ga customers ɗina sun ji daɗi. Sai kuma referrals. Duk in na ga ka yi referring wani to me, na san to abin da na yi maka ka ji daɗi. Advice ɗin da zan ba mu mu upcoming entrepreneurs, number one, akwai marketing. Dole sai mun fita mun yi marketing business ɗinmu. Dole sai mun fita mun gwada ma mutane abin da muke saidawa. Ko da a social media pages ɗinka ne, dole ka ringa marketing kayanka kullum. Kullum ka fito ka yi marketing kayanka. Kada ka ce a'a, mutanen nan za su gaji ni kullum a sai kaza ce ina saida kaza. No, ka ci gaba da marketing. In wani bai gani yau ba, gobe zai gani. Haka in wani bai gani jibi ba, zai gani. Kama ƙudurta ma ranka cewa mutanen nan sabbin mutane ne, ba su san me nake saidawa ba. Yanzu zan gwada musu me nake saidawa. Yanzu zan gaya musu me nake saidawa da amfanin shi, da dalilin da ya sa ya kamata a ce sun sai kaza na. Haka Instagram kullum marketing. In ma fita kai, ka fita gidan biki, duk inda ka zauna kai maganar business ɗinka, a san kana saida kaza. A haka a haka za ka yi ta samun customers. "A'a, ashe kina saida kaza, ban sani ba. To shikenan, bani number ki zan siya." Duk inda ka zauna ko ya ne dai, ka ɗan sako maganar business ɗinka, ya kasance ma da an gan ka kawai an ga business ɗinka. Da an gani kawai an ga Tima's Hair Salon. Secondly, bookkeeping. Ya kasance ko me muke muna keeping record. Dole sai da record, ta nan za mu gane ci gaba muke ko a'a ci baya muke yi. Duk abin da ka saida, in products ne kake saidawa, na saida kaza, pieces kaza, ga kuɗin da na saida shi. Komai dai ka rubuta kuma kullum. Yau na saida kaza, na rubuta pieces kaza na saida, a kaza na saida shi. In kika zo, in aka ce ki ɗauko record ɗinki na last year, kina da shi. Amma in ba ki rubutawa, ba ki san me kike saida ba, kin ga kawai kuɗi sun shigo maki kin cinye. Shi kenan an wuce wurin. Amma in kina da record ɗinki, za ma ki iya zai ma ƙara gingering ɗinki. Maybe yanzu zan ce 2024 da na target ɗina ko goal ɗina na in samu kuɗi kaza ne, ko target ɗina ina in saida products ɗina kamar 300 pieces ko 1000 pieces. To ban saida ba. Next year za ki ce to target ɗinki zai zama sai kin saida wannan 1000 pieces ɗin da kika samuwa last year. Ko a'a za ki wuce ma. Shi ne amfanin bookkeeping, amfanin ajiye record. Sai thirdly, wannan customers ɗinmu. Mu ɗauki customers ɗinmu da muhimmanci saboda su ne business ɗinmu. In har babu su, babu business ɗinmu. In har ba customers, ba business. In mutum ya siya abu wurinka, ka girmama shi, ka karrama shi, ka nuna mashi ka ji daɗi, ka gode, kuma ka tabbatar abin da ka yi mashi mai kyau ne. Abin da ka saida wa mutum mai kyau ne. Babu inda zai je ya ce a'a, kayan wance ba shi da kyau. Ko in service ne, in ma ya tafi ka ɗan bi bayan shi. "Wance, ya kika koma gida? Yaya kazan nan nawa, kin ji daɗin shi? Ko ya yayi miki da kika saka? A'a, wankin kan nan da aka yi miki, an miki yanda kike so? An wanke shi da kyau, ya kwanta yanda kike so?"
A haka a haka, in ma mutum bai ji daɗi ba zai gaya maka, kai kuma sai ka gyara. In kuma ya ji daɗi sai ka ji daɗi ka ƙara ci gaba. Sunana Fatima Yusuf Sada, CEO Timas Hair Salon. Za ku iya samu na a social media handles ɗina, both Instagram da TikTok @TimasHairSalon. Assalamu alaikum.